Jiya na kalla wani bidiyo, ina scrolling a social media, sai na ga wani bidiyo. Ina ga a Najeriya ne, a ƙasar mu ne abin ya faru. An binne wani mutum, wani mutumi da ran shi. Bayan an binne shi, aka gane cewa har an sa ƙasa, aka zo ana tono shi, da kyar aka ciro shi, da ran shi aka ciro shi. Wannan ya faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Shi sa galibi duk inda naje ina yawan jan hankalin mutane duk lokacin da nake magana akan mutuwa cewa a daina gaggawan ɗaukan mutum kawai daga zarar an ga ya daina motsi, ya daina numfashi, a ɗauke shi a je a binne shi, ba a tabbatar mutuwa ya ba ko ba mutuwa ya ba. Ni yanzu idan ka riƙe ni, zan iya kai ka a Najeriya, a garinmu, a garin namu ma, a unguwanmu, zan nuna ma mutumin da an taɓa binne shi, an zata ya mutu, kuma aka gane bai mutu ba, aka ciro shi. Lokacin da aka binne shi nan ba a haife ni ba. Da aka ciro shi, ya zo ya haifi ɗan da abokina ne shi ɗan yanzu. Har yanzu abokina ne shi. Aka haife shi, har yanzu kuma mutum yana nan da ran shi. An zata ya mutu, an je an binne shi. Kaki na ana binne mutane da yawa da ransu ko? To saboda haka ba yahudanci ba ne in an ce mutum in ya mutu a yi bincike. Mu iyayen mu da kakanni da yanda suke, idan mutum ya mutu akwai wanda ake kowa tsofaffi wanda su sun san mutuwa. Za su zo su yi, tsofaffi wanda sun ga yau da gobe, sun san mutuwa, akwai abubuwan da suke yi, ko a sa tsinke a kunnen shi, ko a yi dai wani hikima da tsofaffi suke yi lokacin ma ba likitanci, kafin a tabbatar ya mutu. Amma yanzu mu a zamanin nan, daga zarar an ce mutum ya daina numfashi, kawai shi kenan sai a ce mutuwa yayi, a je a binne shi, kamar ana Allah Allah ka mutu. To kaga aka binne ka da ranka, akwai matsala ko ba matsala? Da Allah ba yake so a binne shi da ranshi anan? Kaga ba wanda yake so a binne shi da ranshi ko? Gwara a ce dai mutum in ya mutu sai a binne shi. To saboda haka kaga mutuwa ma karan kanta Allah ya yi me? Allah madaukakin sarki ya bar ma kanshi sani. Allah madaukakin sarki ya yi me? Ya bar ma kanshi sani.